Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. A mun tsaya a hadisin Abu Hurairata. A kansa za mu tashi sannan sai mu ci gaba. Wanda Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu yake magana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ɗayan ku yayi fitsari a cikin ruwan da yake tsayayye wanda baya guduwa, wannan ruwan da baya gudu, sannan ya ce kuma zai yi wanka da shi. Shi a shi muka tsaya. Hadisi na biyar kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. An karɓo daga Abu Hurairata. Wancan lokacin na jin mun bayani a kaɗan akan shi musuluncin Abu Huraira, ɗaya daga mutanen kabilar Dausu, wanda ya zo a ƙarshe bai daɗe da manzon Allah ba, manzon Allah ya wafati. Watanni yayi bai kai shekara tare da manzon Allah ba. A dalilin sa mahaifiyarsa ta musulunta. Ina cikin ahalin suffa wanda suka sha wahala da kyau. Ya lazumci manzon Allah da yawan tambaye-tambaye. Annabi bai kosa ba, dama ba mai kosawa ba ne, yana amsa tambayoyin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ne sababin tara hadisansa da yawa, kusan ba wanda ya kai shi yawan hadisai. Ko da lokacin da aka haɗa hadisai, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya yi wa fati. To malamai sun haɗa cewa da ina raye da ba a samu mai yawan hadisansa ba, saboda yawan kai kawansa da manzon Allah da abokantarsa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tun kafin aiko manzon Allah. Ya zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin aiko manzon Allah, kuma dama kusan sa'an annabi ne a shekare, amma kanin manzon Allah ne, dan shi annabi ya girme shi da shekara 2, kuma ya tare da manzon Allah hawa fatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da Abu Hurairah ta ne. Abu Hurairah shi ya fi kowa yawan hadisai a mazaje. A mata kuma sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ita fi kowace mace yawan hadisai. Allah ƙara musu kusanci da Allah da Rasulullahi. Allah kuma ya ƙara yadda gare su. Wannan hadisin ce an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ice. A irin wannan wato ba shi annabi igayawa ba, kuma ba wala Allah ba shi ya ji annabi ya ce ba, ko kuma ya ji annabin ya ce. In ya ce ƙalali to shi ne annabi ya ba gaya masa, ko an ba'ani, ko annabi ya ban labari, ko sami ito Rasulallahi, na ji annabi, to wannan gaba da gaba ne. Amma in ya ce annabi ya ce, ba mamaki ya iya yiwuwa ba shi aka gaya ba, amma dai lalle akwai tabbacin annabin da ya faɗa. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku ya fitsari a ruwan da yake matabbaci yana zaune a gurin, kamar ruwan kududdufi ko ruwan kamar ruwan kududdufi tabbatacce, ko ruwan kududdufi wanda baya tabbata, damuna ce kawai take tara shi. Ya fitsari a nan ruwan da yake allazi la yajri, wanda baya gudu, a nan yake kawai a tsaye. Sun bayar tasilun fihi, sannan ya zo ya ce zai wankan tsarki daga gare shi. Wannan shine hadisin da muka tsaya. Annabi ya ce ba a tsarki da ruwan da yake a tsaye kuma ake fitsari ko tsarkin ba haya da shi, ko a zuba masa shara ko wani kwatankwacin haka. Shi kuma Imamu Muslim ca'i la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayanku ya zo ya yi wanka wa huwa junubin, a halin wankan janaba yayi ga ruwan da yake a da'imi, wanda yake tsaye baya tafiya. Allah sa an fahimci. A nan an sami saɓani na mazhabobi. Mazhabar mu ta Malikiya ta tafi da cewa hanin nan la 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 hanin da aka yi hani ne na karhanci, da shi da imamuna Ahmadu bin Hanbali. Amma imamuna Shafi'i da imamuna Abu Hanifa sun ce a hani ne na gabaki ɗaya na haramci. Akwai hani Na karhanci, akwai hani na haramci. Hani na karhanci cewar in an samu wani to wannan ba za a yi amfani da shi ba, amma in ba a samu wani ba wannan sai ya yi amfani da shi. Shi ku hani na haramci shi kuma a'a, kawai ko an samu wani wannan ba za, ko ba a samu wani ba wannan ba za a yi amfani da shi ba. Imamu na Malik an ta kai kawo a sabanin wannan, shine sabanin Imamu na Malik da su Imamu na Shafi'i. Shafi'i, Abu Hanifa kawai ba za a yi ba. Imamu na Malik ya ce ai wannan halin da aka yi na karhanci ne, in ba a samu wani ba a yi da shi. A'a, tarmakin malamai kuma a'a, abin lura idan najasar tarin jayi ruwa shikenan hanan na haramci ne. Idan kuma najasar ƙalilan ce amma mai tsarkin mai yawa ne, to ya karhanta kenan. Me yasa suka ce ai Annabi sallallahu alaihi yake cewa alma'u tahuru la yunajjisu shay'un. An tuno hadisin ruwa mai tsarki ne wani abu baya najasta shi. Shi mu wannan shine dalilin mu, inji Imamu na Malik da Imamu na Ahmad bin Hanbali. Tunda ruwa mai tsarki wani abu baya najasta shi, to da haka mun tafi da cewa wannan hanin na karhanci ne. Suka ce a'a, ai kuwa in dai za ka yi fitsari ko kuma ba haya a cikin ruwan da baya gudu ya haramta, an hanan nan hani ne na haramci. Me yasa kita shine wannan hadisin da kuke karantawa, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, ɗayan ku ba zai yi fitsari a cikin ruwan da yake matabbaci ba, allazi la yajri, wanda baya gudu, thumma yaktasilu fihi, sannan ya zo zai ce zai yi wanka a cikin sa. Allahu wa rasuluhu a'lam.